أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyaye masu girma da ‘yan uwa masu albarka, yau muna yi ne na biyar na azumtan wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wadda ta yi daidai da 6 ga watan Afrilu, haihuwar Annabi Isa shekara ta 2022. Ga mu haihuwa yau dai a wannan masallaci a inda muke ci gaba da gudanar da karatuttuka na Alƙur'ani mai girma munasaba na wannan wata mai albarka. Allah muke roƙo ya datar da mu a cikin wannan wata mai albarka, ya ƙaddara ya sanya mu, ya lissafa mu, ya sa a rubuta mu a cikin bayinsa wanda zai yanta a cikin wannan wata mai albarka. A jiya in ba a manta ba, Alaramma Malam Muhammadul Amin ya tike a aya ta 49, ita ce aya ƙwallin ƙwal da muka karanta a jiya, sai dai kasancewar tana da dogon bayani domin irin sakonnin da ke ciki, wanda ya sa ya zama ita kaɗai muka karanta kuma ita kaɗai muka yi ta bayani a kai. A jiya na faɗi cewa akwai cikatan bayani, to amma duk da haka zai yi kyau malam ya tafi zuwa aya ta gaba, domin cikatan bayanin ba zai yi yawa ba insha Allah, zai ba mu dama mu tsallaka zuwa aya ta 50 daidai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji ta'ala a karatunmu da ya gabata a jiya, kafin wannan aya da Allah ya karanta, muna bayani akan matar da aka aura kuma saki ya biyo baya kafin a tare, ba tare da wani abu ya shiga tsakaninta da mijin ba wanda zai sa a gindaya mata idda. Ubangiji ta'ala ya ce babu idda a kanta, sa'annan kuma sai a zo a yi mata al'imta, shine a samu wani abu a bata a matsayin zaman da aka yi da ita, ko da ko na kwana ɗaya ne, a lallashi zuciyarta a matsayin ta wanda ta yadda ta aure, ba kuma ita ne ta ce ba ta son zaman ba. Karkashin wannan mun lissafa iddoji kala-kala, kowanne da irin nashi, domin mu gane musulunci ya kasa iddojin kowace da irin abin da ya dace da ita, daidai da irin matsalarta, daidai da irin iddata. Sakinta ɗaya ne ko biyu, akwai irin iddata, ko uku ne, mai jini ce, ko wanda bata fara ba, ko wanda ta daina saboda shekaru, ko wanda ya ɗauke saboda wani lalura da ba za a iya sani ba, ko wani abu makamancin wannan. Da wanda suke iddan da ake ce mata gaba a munasabar an rasu an me an basu, shi ma duka mun ambata. To karatunmu a yau kafin mu ci gaba da ayar da malai ya karanta shine tahawulul idda ko kuma tadakhulul idda. Idda takan shiga idda, idda tana shiga idda. Kamar yaya? Da farko dai tahawulul idda min al-ashhuri ila al-aqra, juyawar idda wadda ake lissafa ta da watanni. Idan muka ce wanda ake lissafa iddarsu da watanni, wasu mutane ne guda uku idan ba ku manta ba. Akwai yarinya karama wadda bata fara me ban ji ba haila ba, aka aure ta kuma aka sake ta. Sai kuma wadda shekaru ya mata me nisa, ta daina kuma aka sake ta a wannan yanayi. Sai ta uku wace ce ma? Ita cewa ban ji ba, wanda ta fara yanke da tana yi sai ta zo ya daina ko? To sai aka ce za ta yi zaman wata nawa? Tara tukunna da farko, sannan sai to ya ta yi wata uku ko? Har malamai suka yi magana akan idan ta je likita ya mata mai scanning ya tabbatar da cewa babu cikin, sai aka jefa tambaya, shin za ta yi taran sannan ta yi uku, ko ba sai ta yi taran ba na mai ciki kawai ta yi uku? Maganganu sun yi nisa daga wurin malamai akan wannan. To matar da take idda na watanni, iddan watanni zai iya juyawa ya koma iddan jini na wata-wata. Me zai sa haka? Anna saghira, in ta zama yarinya karama bata fara haila ba, taima miji laifi ya kasa haƙuri sai ya sake ta tana yarinya karama. Ai mun ce za ta zauna tsawon me a matsayin idda ko? To ta yi wata ɗaya, ta yi wata biyu, can sai jini ya dawo. Mana sai jini ya fara zuwa, mana sai ta zama baliga ta fara yin jini. Kun fahimce ni? Ko kuma yarinyar da ta zama baliga, sa'o'inta duk suna haila, Amma ita bata fara mai haila ba. Duk su'o'inta na haila, shekarunsu ya kai, nata ma ya kai, amma kuma bata fara haila ba. To ita ma sai aka sake ta, ita ba yarinya ce karama ba, an sake ta, kaga za ta yi lissafi da watanni. Tana cikin lissafi da watanni, sun mahadat, can sai jinin haila ya zo, qabla inqida'ihi, kafin wancan watannin su kare, walau bi sa'a. An ce malamai suka ce ko da sauran awa ɗaya ne iddan watanni ya kare, ba ji ba, ko da mene, ko kuma ma mi muku abin da hankalinku zai ɗauka, ko da sauran kwana ɗaya, a ce gobe ne kawai iddan watanni zai ƙare, yau ɗin nan 5 na yamma sai ga jini. Malamai suka ce lazima hal istinaf, dole ta koma min jadid, fresh, ta koma ta faro sabo. Me yake nufin ta faro sabo? Ta fara iddan jini sai ta yi jina nan guda uku. Wancan watannin da ta yi sun tafi kuma ba a lissafin su. Yanzu idda ta shiga idda ko? Da wace ake yi? Ta watanni, yanzu an tsallaka zuwa na kuma jini. A dalilin da ana yin na watannin babu jinin, yanzu kuma sai ga jinin ya zo. Amma ya isa, malamai suka ce amma wadda shekaru ne ya mace nisa, sai jinin ya daina mai zuwa, ta ɗeba tsammani, shine wallahi ya isna min al-mahid, sun ɗeba tsammanin haila. Idza bada'at bi shuhur, an sake ta sai ta fara lissafi da watanni, ta yi wata ɗaya da rabi ko wata biyu, thumma ra'at ad-dam, can sai jini kuma ya me ya dawo. Da ita tana lissafa kanta a matsayin ta me ta daina jini, shekarunta ya kai, domin kawarta mai shekaru ɗaya ma ita ma ta bari, wancan ma ta daina, sai ta ɗauka ita ma nata ya tafi irin nasu. Ana nan kawai sai ga jini ya dawo. To ita wannan tunda shekaru ya mata nisa, fihi qawlan, malamai sun yi zantutuka guda biyu. Zance na farko, tantaqilu ila al-aqra, ita ma za ta saki lissafi da watanni ta koma lissafi da jini irin na wancan. Magana na biyu suka ce damuha mashkuk, ita jininta ya zama abun kokonto, ya zama mene? Ita jininta yanzu ya zama akwai kokonto. Ma'ana wasu na iya ce mai jinin haila ne, wasu na iya ce masa jinin mai ciwo. To sai malamai suka ce fa in zahara annahu haidun, in har ya bayyana aka gano cewa jinin na hailan ne ba na ciwo ba ne, to fa tatahawwal, ita ma za ta juya ila al-aqra, zuwa lissafi da jini. Wa illa, in ko ba a gane na haila ba ne, ana ganin ciwo ne, fala, ta ci gaba ta zauna ta ƙara sadawa da wane da watanni, ba za ta tsallaka zuwa lissafi da jini ba. Ana ko ganewa? Idda ta shiga idda ko? Sai kuma tahawwul al-idda min al-aqra ila al-ashhur. Idda tana iya juyawa daga lissafin jini zuwa kuma lissafin watanni. Daga mene? Zuwa lissafin watanni. Hadat haidatan aw haidatayn, an sake ta sai ta yi jini ɗaya ko ta yi jini na biyu, tana jira ya rage saura nawa? Ɗaya, ta ce ta gama idda bayan an sake ta kenan. Sun man qata'a, daga nan sai jinin ya yanke, bai ƙara zuwa ba. Daɗe wanda ta yi bai dawo ba, fa ya isat min alhaid, sai ta ɗeba tsammanin jinin ba zai mai ba, ta ce shikenan na shiga lissafin mu wanda sun gama jini. Ita ma tasta'nifu min jadidin bil ashhur, sai ta saki lissafi da jini, sai ta koma sabon lissafi na me? Na watanni, sai ta koma mai lissafin idda da watanni. Yanzu idda ta shiga idda, da da me take yi? Da jini, ta yi ɗaya ta yi biyu, sai ya daina mai zuwa. To yanzu za ta lissafa da mene? Watanni. Sai ta hawulun min iddati talaq ila iddati wafat, sai kuma wadda nata za ta juya ne daga iddar saki zuwa iddan mutuwa. Me yake nufi? Idan kana talaqu raji'ayyan, mace ce aka sake ta saki na kome ɗaya ko biyu, sakin kome ba nawa ba, ba uku ba, sakin kome ɗaya ko biyu, sakin da mijin na da dama ya ce zai iya maidawa matarsa. Jama'a kuna tare da ni? To sai aka yi mata saki, tana cikin jininta ɗaya biyu, sun matufiya, sai mijinta ya rasu, ba ta gama mai idda ba, wahiyar fil idda, tana cikin iddan ya rasu, ista'anafat iddatal wafa, sai ta saki iddan mene? Saki. Take ana ce mata ya mutu, take za ta bar iddan saki, an je ai sai ta koma iddatul wafa, iddan mamaci, arba'ata ashhurin wa ashra. Daga sanda aka ce ya rasu za ta saki wancan ta fara wannan.
Kenan muƙaddara ta yi jini ɗaya, ta yi biyu, sai aka ce ya mene? Shikenan sai ta saki wannan kawai, sai ta juya zuwa wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wata huɗu da kwana. Amma idan kana ba'inan, amma idan sakin ya zama ba na kome ba ne, kamar nawa kenan? Wanda koda ta gama dama, kuma koda yana so ya maida ta babu dama, domin saki ne ba na kome ba. To ita nan fala tantaqilu, ba za ta canza ba daga iddarwa saki zuwa iddar mutuwa. A'a, bal tastamirru ala iddati talaq, za ta ci gaba, domin ita koda ta ce ta saki ma ba za ta mai ta kaba ba. Matan da take mamaci ta kaba ita ce wadda aka sake ta a saki ɗaya ko aka sake ta a saki biyu. Wadda aka yi mata saki uku babu ta kaba a kanta. Kuna fahimta ai? Wannan mata da za ta yi ta kaba saki ɗaya, saki nawa? Biyu. Mun ce ana kome ko? To malamai sun tattauna ya maganan gado. An ji ai qaulan wahidan, qaulan me wahidan, suka ce tana da gado. Me yasa? Suka ce saboda saki ne na kome, yana iya zuwa ya me ya maida ta. Ita ko wancan mai uku kaga babu wannan. Sai tahawulul idda min al-quru aw al-ashhur ila wad'i al-haml. Sai kuma inda idda take juyawa daga da ana lissafin jini ko ana lissafi da watanni uku ɗin nan, sai a canza shi ya koma wad'ul haml, sai ta haihu. Me yake nufi? Mutum ne ya saki mata, ya sake ta, ita kuma wannan matan ta fara lissafi da jini, ko kuma ya sake ta yarinya ce karama, sai ta fara lissafi da me? Ban ji ba. Da watanni ko? Dan wannan takin sakin an yi wata ɗaya. ظهر أثناء العدة بالقروء أو الأشهر أو بعدها أن المرأة حامل, sai aka gana ai tana da juna biyu. Irin farkon shiga ɗin nan ne wanda sanda aka yi sakin ba a ga alamar shi ba. Ɗan zaman da ta yi wata ɗaya sai ya nuna ai akwai ciki tare da ita. To yanzu ita ma wata uku za ta yi in yarinya ce wanda da bata fara haila ba, ko kuma jini uku za ta yi idan mai haila ne. A'a, yanzu abin da za ta yi, fa innal idda iddata tatahawwal, za ta canza ila wad'il haml, har sai da ta haihu, sannan za a ce ta gama mene? Kun gane Hausan kuwa? Shikenan. Kenan shi duk tsawon wannan watannin yana da dama in zai kome ya maida ta cikin wannan tsawon watannin. Zai ya maida ta bayan ta yi wata 7 da ciki, zai ya maida ta bayan ta yi wata 8 da ciki, zai ya maida ta bayan ta yi wata 6 da ciki, duka zai iya. Saboda haka ita yanzu za ta canza daga idda ta watanni ko idda ta mai jini ta koma idda ta mene? Ta haihuwa. Wannan shine ƙarshen bayanai akan maganar idda. Duk da ba su kenan ba bayanan, lokaci ba zai ba da a yi ta yi ba. Allah ta'ala ya amfane mu da iya abin da muka ji, kuma kila tambayoyi sa iya biyo baya a nan gaba ta yadda za a iya gane ko kuma in fahimci lallai an kasance tare da ni a lokacin da nake bayanin wannan iddojin mabambanta. Shin an samu fa'idoji? An samu fa'idoji? To Allah ya samu dace. Dama shine manufar karatuttukan. Manufa kenan dama. Mu tara kawunan mu mu fa'idantu da karantarwa ta addinin mai musulunci. Kuma zakara ta'ala anwa an-nisa. Ubangiji ta'ala ya ambato mana kalolin mata allati yajuzu tazawwujuhun, wanda ya halatta a aure su, lil mu'minin, ga mu'minai, kuma yahtassu bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, da kuma irin matan da annabi ne kadai yake banta da su, wato abin da yake banta da manzon Allah min al-ahkami, na hukunce hukunce, li'anna al-maslaha, domin ita maslahan taqtadi dhalika, tana hukuntar da haka. Faqal, Ubangiji ta'ala ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabi, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inna ahlalna laka azwajak, mun halattan maka da matayenka, mun halattan maka da kai aure ka zauna da matayenka, allati ataita ujurahun, wayannan wanda ka bai wa sadaki kafin ka yi me ka aure su. Ko ka ce mun halattan maka kai aure da matan da ka kawo sadaki ka ba su. Wannan yake nuna mana A musulunci ba a yadda a yi aure ba ba tare da mene? Sadaki ba. Ba a yadda ba a musulunci a yi aure ba tare da sadaki ba. In ma yadda ya zama mu'ajjalan, a ba da shi a gaggauce kafin a ɗaura, au mu'ajjalan, ko ya zama majinkirci bisa wani yarjejeniya da aka yi. Ma'aikacin wata ne ya ce idan wata ya me ya ƙare, an gane ai, zai aure ta, yana da wani gida da yake amsan haya, sai ya ce idan 'yan haya sun kawo mun kuɗi, ko kuma ya ce idan damuna ta ƙare mun yi girbi mun me mun sayar, kila manomi ne, kun gane ai ko? Ko kuma ya ce a'a, akwai wasu kuɗi da nake bayarwa ana juyawa, duk bayan wata uku uku ne ake zuwa min da abin da yake nawa, sai nan da wata uku in an zo da kuɗin na samu riba na sai in me, sai in bayar. Duk wannan ya halatta a musulunci, ko dai sadaki ya zama naqdan ko ya zama ajalan, a ba da yanzu ko kuma a ba da me nan gaba. To Allah ya halatta mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam auren matayen da ya kawo sadaki ya ba su. Malamai suka ce wannan doka ba ta tsaya akan shi kadai ba, mu ma haka dokar take. Ba za ka aure ta ba sai ka ba ta sadaki, ko ka ba ta yanzu, ko ku yarjejeniya zuwa lokacin da za a bayar, ko a faɗi yawan sadakin tun yanzu a san matsayar da aka tsaya, ko kuma a ce a'a nan gaba za a yi maganan yawan kuɗin sai a bata sadaqul mithli, irin sadakin sa'o'inta, sadakin irin masu matsayi irin mai nata, masu irin karatunta, masu irin darajarta, masu irin kyanta, masu irin dirinta, masu irin tsarin da Allah ta'ala mai ya mata. Hatta wajen dirin da Allah ya mamata ba laifi in sadaki ya saba. Ce wannan ƙananan idanuwa gare ta, kuma kila tana da kaza, tana da kaza, ita ko wannan manyan idanuwa gare ta, kuma tana da kaza, tana da kaza. Kaga wajen sadakin ma ya kamata a dan duba ko? Ko bai kamata a duba ba? Sai su zama equal, ya kamata a dan duba. Ko kuma a ce wannan kaza ce, wannan kuma kaza ce, kaga sai a duba ko? Duk da ko wannan ta iya girki kala 15, wannan kuma ƙwaya shida kawai ta iya, kaga akwai matsala. Ko ba matsala? Wannan ta iya kwaliya ya kai kala 122, wannan kwaliyanta gaba ɗaya kala 42 ne, kaga maka kamata a duba. Wannan tafiyar da ta iya yi daga falo zuwa wadaka ya kai kalan tafiya 73, wannan ƙwaya ɗaya ta iya, shine jiya, shine shekaran jiya, kuma shine gobe. In ma ka nemi a canza jibi ba za a iya ba. To kaga nan ma ba laifi idan sadakin ya me ban ji ba. Shi yasa ku koya ma ƴaƴan koyan nan ababan, ku koya musu. Ina tabbatar muku wata ana mata ƙari ma bayan an yi aure. Ku tambaye su, Allah, akwai wanda aka yi mata ƙari bayan an yi aure. Eh, da ya kawo 100,000 ya bayar. Wato ran nan yana zaune da ta zabga wata irin tafiya, ya ce kai, ashe da ban kalle ki da kyau ba ne, wallahi ga 30 na ƙara. Allah sai ya bata 30 ga mu. Kage Allah ku koya musu, Allah koya musu, kar su sake shi gaba ɗaya su ɓoye wasu. Ba gane ba? Ku koya musu kala 12, su fito da ƙwaya uku su ɓoye tara. Eh, su yi mai ƙwaya uku su ɓoye tara. Kar su yadda saki taran sai an tare. Allah ran nan ta ɗaya, gobe ta ɗaya, jibi ta ɗaya, kullun ƙara mata sadaki za a dinga yi. Allah ta'ala muke roƙo ya samu dace. Allah ya ce ya halatta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam auren mataye wanda ya kawo sadaki ya bayar domin auren su. Malumma suna cewa dukkanin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi bai aure su ba face ya ba su sadaki na dukiya kai tsaye, in banda mata guda biyu wanda za mu yi karatu akan su nan gaba. Wa ma malakat yaminu, da abin da hannunka na dama ya mallaka mun halattan maka ya Rasulullah, mimma afa Allahu alaik, na daga mataye da Allah ta'ala ya baka su a matsayin ribar yaƙi, matsayin fai'u min al-kuffari, wanda aka same su daga hannun kafirai, bisabi, ta hanyar kamawa a matsayin riban yaƙi. Kusan aka yaƙi ana kama abin da aka samu na mutane da dabbobi da dukiya. To Allah ya halatta mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema daga cikin wayannan ya riki wata a matsayin sadakarsa, abin biyan bukatarsa, banda sauran matayensa da ya aura. Wannan doka ce ga Annabi da ma sauran musulmai a wancan lokaci. Malam ya ce ka Safiya, daga cikin wayanda Annabi ya mallaka a hannunsa a matsayin ribar yaƙi akwai Safiya. Safiya bintu Huyayyi ibn Akhtab, babanta shugaba ne daga cikin manya-manyan shugabanni na Yahudawa.
Aka yi yaƙi, aka same ta ribar yaƙi. Wa Juwairiya, da kuma Juwairiya, ita ma ribar yaƙi. Fa inna Safiyata ummul mu'minin, ita Safiya uwar mu'minai, bintu Huyay ibn Akhtab min nasli Harun. An ce ta fito ne daga tsatson Annabi Haruna alaihi salam. Annabi Haruna akhi Musa, dan uwan wane? Annabi Musa. In ba ku manta ba, wata rana an samu saɓani da Safiya da Hafsa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hafsa ta caccaba mawa Safiya da ɗaɗatan maganganu, tace dallatan yar Yahudawa, me ake da ku? Tunda ita Hafsa tana gani ita Balarabiya ce, babanta kuma shi ma Balarabiya, Yahudu kuma dama sun yi ƙaurin suna. To Safiya kuma tana daga cikin jinsi da ƴaƴa na Yahudawa. Tace dallatan yar Yahudawa. Safiya ta zauna ɗaki tana ta kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, az-zawjur rahim, az-zawjur ra'u, mijin da ya iya zaman aure, yana shigowa yana duba halin da suke ciki. Ya je ɗakin wa Safiya don ya ga halin da take ciki, sai ya ga tana kuka. Babu ta yi ba, sai ya zauna don ya san amana ya ɗauko, haƙƙi ne a kan shi, Allah zai tambaye shi, ‘yar mutane ne, kuma dama shi ne abin koyi. Sai ya zauna, ita Safiya, me ya same ki? Me ya kawo maganin kuka? Ta yi shiru. Ya ce ki gaya min don Allah. Ta ce ai wance ne ta ɗauki ta dubi tsabar idona ta ce min ‘yar Yahudawa. Ni kuma ina gani ina maganan bambanci da ni da ita, tunda ni na musulunta, ai ni musulma ce, ita ma waye? Musulma ce. Maganan kabilanci kuma ina ranarsa? Annabi sallallahu alaihi wasallama ba kawai ya fita ba ne ya je ya samu Hafsa ya dinga caba mata magana, a'a, sai da ya lallashi Safiya, ya ce ya haƙu, karki damu, duk ɗabi'an ku ne na mata na kishi. Ai darajar da kike da ita, to da kyar ma idan ita Safiya, idan ita Hafsan tana da irin darajar ki. Ita mijinta annabi ne, ni kenan, wato yana nufin Hafsa. Ke ko mijinki annabi, amminki annabi, babanki ma annabi. Ai sai ta fashe da dariya. Ga hawaye a nan fa, amma hawayen kuma bai hana ai dariya ba. Ta ce ta yaya? Ya ce inna ammaki la nabiyyun, amminki annabi ne, shine annabi Harun. Wa inna abaki la nabiyyun, ai babanki ma annabi ne, annabi Musa. Sai ya ce wa innaki la tahti nabiyyin, kuma ga ki ƙarƙashin auren wani annabi. Ke danginki da mijinki da kowa ma annabawa ne. To wani alfahari Hafsa za ta nuna miki? Ita kadai mijinta ne annabi, ni babanta Umar ba annabi ba ne, kakanta ba annabi ba ne, amminta ba annabi ba ne. Ke ko amminki annabi, babanki annabi, mijinki wane? Ka duba yadda ake lallashin mace irin ta yeme ya ɓaci. Dole ne mutum ya tsaya ya koyi kalmomin da ake lallashi, ba kawai ba lafiya wancan ne ta zage ni, to ai sai a guri ke ma wata ran zaki rama. An gane ai. Wato kaga ya ba da lasisi kenan cewa wata ran ita ma an mata ta yi mai. Ba haka ake yi ba, ai lallashi za ka yi ai da kalmomi daɗaɗa, ta fito tana jin ta masha Allah, tana jin ta ita ma mai izza, tana jin ta ita ma madaukakiya a cikin gida. Haka ake yi. Saboda haka Safiya ta fito daga tsatsan Annabi Haruna akhi Musa, dan uwan wane? Annabi Musa. Wa hiya sabi Khaybar, tana daga cikin riban yaki na yaƙin Khaybar. Wa abuha sayyid, babanta shugaba ne, Bani Nadir, na kabilan Bani Nadir, wa Bani Quraiza, da kabilan Bani Quraiza. Akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, annabi ne ya same ta, ya karɓe ta, ya ta zama tashi. Khawfu an taqa alfitnatu bainal muslimin, annabi ya ji tsoron kada fitina ta faru tsakanin musulmai. An ce lokacin da aka samu Safiya kyakkyawa ce ƙwarai, sai kowa daga cikin sahabbai yana burin dama ta zamo a cikin kasonsa in an tashi raba mene. To annabi sallallahu alaihi wasallam kuma dole shine wanda zai raba faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce to kowa ya cire rai daga kanta, kowa ya ban min ita, rikici ya kare. Lokacin da ta zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, thumma khayyaraha, sai ya ce na baki zabi, ban ce dole ki zauna da ni ba, na baki zabi, ai ki zauna da ni ko kina buƙatar ki zauna da wani. Fakhtarathu, sai ta zabi zama da manzon Allah ba da islamiha, bayan ta me ta musulunci. To ku ko in dai ba damsul basira Da alamatu shiqa'i da khizlani ba, ya za ta zaɓi wani ta kyala manzon Allah? Ai ba zai yiwu ba. Kun bayyance ne ai. Take nan ta zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce lokacin da ta ce ta zaɓe shi, sai ta ce masa, kafin ma ka bani zaɓin, kuntu atamanna dalika fi shirk, tun ina shirka nakan faɗi a raina, na daɗe ina burin dama in zama matarka. Ta ce tun ina shirka na daɗe ina burin ina ma watar in zama ƙarƙashinka. Wa kana bi ainiha khadra, an ce a cikin ƙwayen idanta, ana ji na, akwai wani green color a tsakiyar, wato in ka bar farin nan ka je bakin nan, can tsakiya akwai wani green a cikin idan ita wane Safiya. Fasalaha anha, annabi ya ce mata me ya faru na ga wani green a idanki? Faqala, sai take cewa innaha kanat na'imatun, tace wata rana ina bacci ne, wa ra'su zawjiha malikihim fi hajriha, a lokacin kan mijinta, tunda ta taba aure da wani mutum wanda ake ce masa Kinana ibn Abil Huqaiq. To tunda tana cikin Yahudawa ne a lokacin, shi ma kuma ba Yahude ne wancan mijin. Tace ina bacci, kaina na kan cinyan mijina. Tace a baccin fara'at qamaran, kawai sai ta yi mafarki ga wani wata, waqa'a fi hijriha, wato watan ya faɗo cikin ɗakinta, cikin wato hujira ɗakinta kenan. Falamma staiqadha, a yayin da ainihin wato mijin nata ya farka, akhbarathu, sai ta bashi mene labari. Tace na yi mafarki ɗazu ina bacci, sai na ga wani wata ya faɗo cikin ɗakina mai haske. Shi kuma kamar ya san fassarar mafarki, falatamaha, ya sa hannu ya dubi idanuwanta gaba ɗaya, ya mare ta mari, sai ta ga wasu taurari. An ce marin ya mata tasiri a cikin mai idanta. Da ba wannan kalan, marin ne ya fito da wannan kalan. Ka san ko marin da ya fito da kala, ai ko dab ido yake mai ya tsiyaye. Hakika wannan mari ya marantu. Wa qala, sai ya ce oho, na fahimce ki, tatamannina malika Yathriba ko, wato kina burin ki zamo ƙarƙashin auren sarkin Larabawa ko, wato sarkin Madina. Kun ji abin da mijin ya faɗa, kamar ya san wani abu zai faru. Ya ce ho, kina burin ki zama matan sarkin Larabawa, na fahimce ki, wata ya shigo ɗakin ki ko? Ai wannan kawai fassarar shi shine kina son ki zama matan sarkin Larabawa. Ita kuma tunda ya faɗa mata wannan kalman, kuma gashi mari ya biyo baya, kawai sai ta ji dama ta zama matan sarkin Larabawan. Sai gashi rana tsaka ta zama matarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai ko shine sarkin Larabawan. Matat fi Ramadan, ta rasu a watan Ramadan, Allahu akbar, sanata 50, shekara ta 50 bayan hijira. Wa dufinat bil Baqi', an binne ta a babban makabarta ta Madina da ake ce mata makabartan Baqi'a. An gane ko? Wannan ita ce mata ɗaya daga cikin mataye guda biyu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ribar yaƙi ne, ‘'yanta ta aka yi aka aure ta. Ita ‘yancinta shine mene? Sadakinta. Ita ba ta sadaki ba domin ribar yaƙi. Wa amma Juwairiya, ita kuma Juwairiya da muka faɗi ɗazu, fa kanat bintul Harith al-Khuza'iyya, diya ce ta wani mutum mai suna al-Harith, ta fito da kabilar Khuza'a. Wa kanat fi sabi Bani al-Mustaliq, tana daga cikin ribar yaƙi na Bani al-Mustaliq. Fa waqa'at fi sahmi Thabit ibn Qais ibn Shammas, sai da aka yi yaƙi sai wani sahabi ta faɗa cikin kasonsa. Da aka gama riba, aka gama rabo, sai ta faɗa rabon wani sahabi mai suna Thabit ɗan Qais ɗan Shammas al-Ansari, mutumin Madina. Sai ta ce masa, don Allah ban san baiwanta, ba na son baiwanta, kai min rai. To da ta roƙi haka tana kafiranta, fakatabaha, shi kuma sai ya mata mukataba. Abin da ake ce mu mukataba shine ka ɗora ma bawanka wani kaso na dukiya, ka ce masa idan ya kawo yawan abin da ka ɗora mai ya yantu. Kun fahimce ni ai? To kaga tunda yanzu ta zama baiwarsa shi sahabin, kuma ya ɗora mata wani mai wani kuɗi ta kawo za ta yantu. To yanzu yana nufin in ta kawo shikenan zai sake ta ta tafi abinta. To ina za ta nemo kuɗin? Faja'at tas'alu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. A wurin sai ta zo ta samu annabi a zaune, sai ta roƙe shi, Sahabinka na fada cikin rabansa, kuma na nemi da ya mun mukataba ya min, ba ni da kuɗin da zan bashi ya sake ni, na zo wurinka ne ka taimake ni da abin da zan bashi ya sake ni. Wa arrafathu bi nafsiha, ta sanar da shi ko ita wace ce. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mai sauƙi ne, amma ga wata magana, hallaki ila ma huwa khairin min dhalik, shin ko kina buƙatan abin da yafi wannan alkhairi? Kaman ta ce eh, meye shi? Sai ce uaddi anki kitabataki, zan biya abin da aka dora miki, wa atazawwajaki, kuma in yi me, in aure ki. Kin yadda in biya sai ya zama sadakin ki na aure ki? Qalat na'am, tace aini na fi kowa murna da farin ciki. To kuma a lokacin da aka yi yaƙin, duk yan garin su an kama su, har da ita, har babanta ma an kama shi, kuma sarki ne. An kama yayyanta, an kama duk yan garin su, suna hannun musulmai. Babanta da kowa da ita sun zama bayi. Sai ya zama ita ce farkon wanda aka fara mene, yantawa. Jama'a, da sahabbai suka ji, fa sami annasu bidalik, suka ji cewa ai annabi ya biya mata mukatabanta kuma ya ce zai aure ta. Su ma sahabbai fa ataku ma fi aidihim, sai sahabbai suka ce mu ma duk mun yanta waɗanda suke hannunmu min qaumiha, na danginta da iyayenta. Suka ce wa qalu asharu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, a'a, sirikan annabi mu ci gaba da riƙe su a matsayin wa bayi, ai ba mu kyauta ba, tunda har annabi ya auruwa yarsu, mu ma ya kamata mu sake su. Take nan sai aka sake su gaba ɗaya. Qalat Aisha, Aisha ce fa ma ra'ayna imra'atan, ba mu taba ganin wata mata ba, kanat a'zamu fi qaumiha, wanda tafi girman daraja a cikin al'ummata, barakatan minha, wanda albarkanta yafi na kowa, kamar wane? Juwairiya. Me yasa? Sanadiyar ta ta yanta mene? Ban ji ba. A taqa bi sababiha mi'ata min ahli baitin, an ce mi'atan, ta yanta dalilinta gidaje 100. Gida ɗaya yana iya kunsan mutum nawa? 20. Mutum nawa? 30. To ita ta sanadiyyar yanta duk garinsu gaba ɗaya ita kadai, a dalilin auren wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Eh, Banil Mustalik, sune Banil Mustalik. Kharrajahu Abu Dawud. Wannan hadisi na maganan Juwairiya, Imam Abu Dawud ya fitar da shi. Tufiyar sanata 50, ita ma ta rasu a shekara ta 50 bayan mene? Hijira. To ayan mu tana cewa Allah ya halatta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mataye wanda ya ba da mene? Sadakin su. Haka mu ma aka halatta mana. Allah ya ce wa banati ammik, haka ya halatta ka auri ƴaƴan amminka ya Rasulullah. Me ƴaƴan ammi? Mutum zai iya auren ƴar wan babansa ko ƴar ƙanin babansa. An fahimci auren ko? Ƴar wane wan uba ko ƴar wane ƙanin uba. Shine banati ammika wa banati ammatika, sai kuma ƴar goggo. An gane ƴar goggo ai? Ƴar yab babanka ko mene? Ƴar ƙanwan babanka. An gane ko? Wa banati khalik, da ƴaƴa mata na khalika, kawunka. Me kawu? Wan uwa, ƙanin uwa. Kana iya auren ƴar wane? Wan mamanka ko wane? Ƙanin mamanka. Wa banati khalatika, da kuma ƴaƴa mata na wane? Innarka. Zaka iya auren ƴar innarka ko wane, wato yar mamanka ko kanwan wane? Mamanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi aka fara ba dokan, mu ma kuma ta zama halattatta gare mu. Idan mun lura da ayar, ta zo bayan ayar da ta haramta wayan da za a aura ne, sai kuma aka zo wata ayan aka halatta da wayan da za a aura. Ai a cikin suratul Nisa Allah ya ce hurimat alaikum me ummahatukum. Kafin nan ya ce wala tankihu ma nakaha me aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Kakka auri matar babanka sai dai wanda aka yi a jahiliya, Allah ya yafe, to ka a saki. Sai aka zo aka ce hurimat alaikum me ummahatukum, kakka auri mamanka, wa banatukum, yakka da ka haifa, wa akhawatukum, kanwarka da yakka ko, wa ammatukum, da goggonka, wa khalatukum, da innaka, wa banatul akhi, da yar kaninka ko wanka, wa banatul ukhti, da yar yakka ko yarwa kanwarka. Allah ya jera wayanda aka hana aura anan, kuma sai yana so ya gaya mana me wanda ya halatta mene a aura da su da wayanda ba su ba. Al-Imam Ibn Kathir, Allah ta'ala ya masa rahma, da ya kawo wannan gefen ayan Cewa ‘yar ammi, ‘yar goggo, ‘yar kawu, ‘yar inna, duk ya halatta ka aure su. Sai yake cewa hada adlun. Wannan yana nuna maka adalci kenan na musulunci, wasat, matsakaici, bainal ifrati wat tafrit, tsakanin wuce iyaka da kuma takaitawa. Me ake nufi anan? Wannan tarbiyya na cewa za a iya auren ƴaƴan wan uba, ƴaƴan goggo, yar uba ko kanwar uba da kawu da inna, mu kaɗai muke da wannan. Amma Yahudawa da Nasara a baya suna su aqidar ba haka bane. Ibn Kathir yace fa innan nasara, kuji su nasara, la yatazawwajuna almar'a, ba sa auren mace a dangi, illa idza kana ar-rajulu bainahu wa bainaha sab'atu ajdad, sai in ya zama tsakaninta da wanda zai aure ta akwai kakanni guda bakwai a jere, sannan wai sai ka aure ta. Kun ga yanzu aka ce ka aure 'yar amminka a yau, 'yar ammi, idan muka kalla za mu ga kaka ɗaya ne a tsakani. Ba fahimce ne ba, kaka ɗaya ne a tsakani, 'yar ammi. Domin ai kai da ka fito daga nan gidan, ita kuma ta fito daga wancan gidan, iyayenku babansu mai ɗaya, kaga da kai da ita kakanku ɗaya. To su a wurin nasara wai idan kun haɗa kaka ɗaya ba dama ku yi aure, in kun haɗa kaka biyu ba dama ku yi aure, in kun haɗa kaka uku ba dama ku yi aure, sai radda kuka kai kakanku da kuka haɗa ya kai nawa? Bakwai, wai sannan ku yi aure a tsakaninku. Kaga yanzu mu addinin mu sai ya zo da ƙa'ida da ta saba ma me tasu. Jama'a kun gane ko? Wal yahud, su kuma Yahudawa, yadda lamarin yake shine yatazawwaju ahaduhum binta akhihi. Su a wurinsu mutum zai iya auren ‘yar yayansa. Yanzu kamar Malam Aminu nan, yayansa Malam Sani, ai yana da ‘ya'ya mata ko? To kai tsaye Malam Aminu zai duba wata ‘ya cikin ‘ya'yan Malam Sani kawai sai ya aura. Wurin Yahudawa su ba su da matsala. Kun bayyana Hausa ai? Ba laifi su a wurinsu. Wa bintu ukhtihi, yana da yayye mata ko? To yayyen nan mata, kun bayyance ni ai, kuma suna da ƴaƴawa mata. Ko sai je dubo wata yarinya cikin yar Safiya ko yar kaza sai ya ce me ina so, kuma sai ya ɗauka ya aura. Su a wurin wa kenan? Yahudawa. Mu ko Qur'ani yana ce mana babu dama, tunda ya ce mana mene mene, wa banatul akhi wa banatul ukht. Ba da maka aure ya mace tawa dan uwanka namiji ko ya mace ta yar uwarka mace. Kun ga bambancin mu dawa Yahudanci da wa kenan? Nasaranci. Al-Imam Ibn Kathir yace waja'at hadhihi shari'a al-kamila at-tahira, sai wannan shari'a ta mu tazo wanda take cikakka kuma tsarkakakka, bi hadmi, ta zo don ta rusa ifratan nasara, irin wuce iyakan da nasara suka yi cewa ba aure tsakanin mutum da mace sai sun haɗa kakanni guda nawa? Bakwai. Fa abaha, sai musulunci ya halattar da bintal am, kana iya auren yar amminka. An gane yar ammi, ma'ana yar babanka kenan ko? Tunda ai wan babanka ne kowa ko kanin babanka, wal ama ko kuma yar goggonka, wa bintal khal, haka zaka iya auren yar kawunka, wal khala da yar wane inna. Wa tahrimi ma farrata fihi al yahud, sannan sai musulunci ya haramta abinda Yahudawa suka yi na sakaci min ibahati bintil akh, na cewa wai ya halatta a auri yar dan uwa, wal ukht da kuma yar yar uwa. Wa hadha shani'un wa fadhi'un. Ibn Kathir yace wannan abu ne mai muni, wannan abu ne wanda kunne ma ba zai so ya ji shi ba. A ce yayarka ta haihu ka auri yarta, an bayyance na ai kanwarka ta haihu ko tun yarinyar na karama ka fara toshi, tana girma ka ce a bani, maimakon ta ce maka baba, sai kuma in ta ce maka mene? Sweetie. Ya wani sweetie? Sweetie ko karago? Ai wani sweetie goruba ne. Allah da ya kyauta. Saboda haka musulunci ya nuna mana lallai babu laifi wa'annan jeran giyar mata yau. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce masa allati hajarna ma'ak, babu laifi ka auri wa'annan ƴaƴan innaka, ƴaƴan kawunka, ƴaƴan amminka, ƴaƴan gwaggwanka wa'anda suka yi hijira tare da kai, mana sun bar darul kufri zuwa darul mai islam. Bi khilafi man lam yuhajir, Banda waɗanda ba su yi mai ba hijira ba. Wa fi tazawwujihin, mala ya ce a cikin cewa annabi ya aure su akwai abin da ake cewa tasliyatul li suduri ahli, akwai lallashin zukatan ƴan uwansa. Ita ta musulunta, ta rabu da danginta, ta yo hijira, ta biyo ka ya Rasulullah. In ka aure ta, auren zai lallashi zukatan wa iyayenta wanda ta bar su ta taho. Ta ce to shikenan, tunda dai ta bar mu amma hannun dan uwanta ta koma, abin yana da wa, yana da wa, yana da sauƙi sauƙi akan a ce wani wuri daban me ta tafi. An gane ko? Wasilatul lirrahim. Sannan irin wannan aure na yar ammi, yar goggo, yar kawu, yar inna, akwai sadar da mene? Korai ya ɓaci, in ka ɗaga murya sai ka ce wance eh kina cin arzikin tushen mu ɗaya, ya kamata ki yadda mu zauna lafiya. Ko ba komai in aka je aka dawo dai inda zaka kai ƙaran iyayenku ne kuku duka. Wanda zaka je ka ce zan rabu da wance, ba za su yadda kai me ka rabu da ita ba. Me yasa? Tushen ku mene? Eh, tushen ku ɗaya. Saboda cikin wannan aure akwai sadar da zumunci. Wa ta'alifun lil qulubil mutanafira, kuma akwai ƙoƙarin hada zukata waɗanda da suka rabu da juna, to sai ka samu an zo an haɗe. Da yawa auren zumunci yakan sa dangi su zama masu haƙuri da juna, ko da sashe na saba mawa sashi. Zaka samu uwar ta ɓangaren miji tana haƙuri da wancan ɗaya ɓangaren na matan, domin aka tafi aka tafi sun fito ne daga tushe guda ɗaya. Allah ya ce ma manzo Allah wa mar'atan mu'minatan, mun halattan maka da ka auri mace mu'mina in wahabat nafsaha lin nabi, in ta zo ta yi kyautan kanta gare ka. Mace ta yi kyautan kanta ga manzon Allah, ta ce gani ka aure ni, Allah ya ce manzon Allah ka aure ta. In arada nabi, in annabi na nufin an yastankihaha, yana sha'awan ya me ya aure ta. Inda yana sha'awan ya aure ta, musulunci ya ba shi dama ya mene ya aure ta. An bayanci maganan ai, an ba shi dama. Wannan yana daga cikin khasa'isun nabi sallallahu alaihi wasallam. Me khasa'is? Wasu ababe da annabi kadai yake banta da su, wani babu dama yayi wannan. Annabi kadai aka yadda in mace zo ta ce gani na ba da kyautan kaina gare ka, ka aure ne, an yadda annabi ya aure ta ba tare da sadaki ba. Ay yatlubu nikahaha bighairi sadaqin, ya nemi ya aure ta ba tare da ya bata sadaki ba, falahu zalik, Allah ya bashi wannan daman. Khalisatan laka, keɓantaccen hukunci ne gare ka, min dunil mu'minin, banda sauran sahabbai, banda sauran musulmai, banda sauran mutane. Wani bai isa ya wannan ba, annabi sallallahu alaihi wasallam kadai aka yadda wannan. Ɗan uwa masu albarka, wannan ya faru. Akwai wata mata da aka ce sunanta Khawlatu bintu Hakim ibn al-Awqas, ta fito daga kabilan Bani Sulaim, ta zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam da kanta, ta ce annabi ya aure ta. Hadisin Sahal bin Sa'ad sa'idi, sahabi manzo Allah, ya ce ja'atu imra'atun, wata rana wata mata ta zo gaban manzon Allah, fa qalat ya rasulullah, tace ya manzon Allah, inni qad wahabtu nafsi ilay laka, na yi kyautan kaina gare ka, ka aure ni. Annabi sai ya kaure kai, dama mai kunya ne. Ta ƙara koma inda ya juyar da kanshi, ta ce rasulullahi ka dube ni don Allah ka aure ni. Faqamat qiyaman tawilan, ta miƙe ta tsaya a tsaye, ko ya ga tsawonta ya ga kyawunta. Annabi bai wayoyo ba. Faqama rajulun, matan ta juya za ta tafi can, sai wani sahabi ya miƙe, faqala ya rasulullah, ya ce ya manzon Allah, amma kyauta baka so? Zawijniha, ni ka aura mun, in lam yakul laka laha haja, in baka da mene, in lam yakul laka biha haja, in baka da buƙatar ta, ni ka aura mun ya rasulullah. Faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce hal indaka min shay tusdiquha iyahu, shin ko kana da abin da zaka bata a matsayin mene, sadaqi? Faqala ma indi illa izari, banda komai sai wandona. An ji ai eh gyauto na kadai gare ni ya rasulullah, ba da komai, kawai wando gare ni gwaya ɗaya, eh ba komai. Faqala rasulullah, sai annabi ya ce idza a'taytaha izarak, to an ka cire wandon ka ka bata, jalasta la izara laka, zaka zauna baka da me, baka da wando. Faltamis shay'an, nemo dai wani abin daban. Ai aure a cire wando, kai ko kana zaune ba wando. Faqala, ya je ya dawo ya ce la ajidu shay'an, ni ban samu komai ba, na laluba na laluba, ni ba abin da na samu ya rasulullah. Faqala iltamis walau khataman min hadidin, annabi ya ce je ka ko zoban ƙarfe ne, a yau ko mu ce ko zoban tasa ne, Je ka nemo ka kawo, mu ba ta ta karɓa, wanda dai za a iya ɗorawa a ma'auni a ce zai yi naira kaza, je ka kawo. Faltamasa, ya laluba ya laluba, falam yajid shay'a, bai samo ko zoban ƙarfe ba. Faqala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce masa hal ma'aka min alqur'ani shay, shin ko ka haddace wani abu na alqur'ani? Qala na'am, ya ce yawa an zo wurin, eh an zo wurin, eh an zo wurin. Kaji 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 ranan alarammomi kenan, eh an zo wurin. Annabi ya ce me kake da shi? Ya ce suratu kaza wa suratu kaza, eh ina da sura kaza da sura kaza. Mai ruwayan Sahal bin Sa'ad ya ce as-suwaru yusammiha, ya dinga ambatan surorin yana faɗin sunayensu, ya ce da sura kaza da sura kaza. Fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce masa zawwajtukaha, na aura maka ita bima ma'aka min al-Qur'an, da abin da Allah ya azurta ka da shi na mene? Qur'ani. Ma'ana ba zai gama biyan ta sadaki ba sai ran da ya gama koya mata duk abin da ya sani na Qur'ani. Idan izu 60 ne, sai ran da ya gama koya mata izu 60. In izu 30 ne, sai ya gama koya mata izu 30. Idan izu 15 ne, in biyar ne, in biyu ne, in sura ɗaya ne, sai ta gama iyawa sannan aka gama biyan ta mene? Sadaki. Ya tabbata kenan lallai an zo wurin annabi kuma an kawo kai kuma an ce a aura. Uwar mumine Aisha, Allah ya kara mata yadda, tace kuntu agharu, wallahi na kasance ina tsananin kishi, min allati wahabna anfusahunna linnabi, game da matan da ke zuwa gaban annabi su yi tserere su ce ya rasulullahi mun ba da kanmu kyauta. Fa aqul, nakan ce oh atahabul mar'atu nafsaha, yanzu mace za ta kawo kyautan kanta, kyauta kawai ta ce gani ba komai. Aisha tana mamakin mace ta kawo kyautan kanta ta ce ai me a aure ta. Ana nan ran nan Allah bai ce mace komai ba. Falamma anzalallahu ta'ala, da Allah ya saukar da turji man tasha'u minhun, ka jinkirta wadda ka ga dama daga cikin su in sun zo sun ce suna son ka, wadda baka so ka ce ta tafi. Wa tu'wi ilayka me man tasha, wanda kuma kake so ka zaba. Allah ya ce kai kadai na baka wannan daman. In sun zo su 10, ka duba su ka zabi wanda kake so ka ce saura su tafi gida. Qalat Aisha ta ce sai na ce ma ara rabbaka, ni ina ganin Allahnka ɗin nan illa yusari'u fi hawaka, shi kullum babu abin da yake sai abin da ranka me yake so. Ta abin da ranka ke so Allahnka yana so, wato abin da kake so sai Allahnka ya ce je ka yi. Idan Allah yanzu maimakon Allahnka ya ce in an zo ya ce a koma, amma aka ce in an zo an ce ka ɗauke an baka, kuma ma kai screening ka yi me, ka kori wanda baka so ka ɗauki wanda kake so. Allah nan naka yana son ka da yawa, in ji wa? In ji Aisha. Ibn Kathirin yake cewa innal lati wahabna anfusahunna linnabi kathir, matan da suka kawo kyautan kansu ga annabi an ce suna da yawa, kama qala al-Bukhari, kama inda al-Imam al-Bukhari ya faɗi. Sai dai kun san abin mamaki, Ibn Abbas yake cewa lam yakun inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam imra'atun, a gidan annabi babu mata ɗaya wahabat nafsaha lahu, cikin matan da suka yi kyautan kansu ba wanda ya aura. An ji ai ba wacce ya aura, duk wanda ta zo da bai ba ta haƙuri ya ce je ki abinki, ba wacce ya aura. Qala Yunus ibn Bukayr, ɗaya daga cikin malamai yake cewa annahu lam yaqbal wahidatan minhun, annabi bai karɓi ɗaya ba mimman wahabat nafsaha lahu, daga cikin wanda ta yi kyautan kanta, wa anna dhalika mubahan lahu, tare da cewa fa Allah ya halatta masa, wa makhsusan bihi, shi kadai aka keɓance mawa, li'annahu mardudun ila mashi'atihi, an bar abin akan ganin damansa, an ce in ta zo ya duba in ransa na so ya karɓa, in ransa baya so a yi mene. Malumma sun yi maganganu da yawa, duk da ana nuna min lokaci, cewa a yi aure da ƙur'ani, wannan ya nuna kenan ana iya yin sadaki da alƙur'ani mai girma. An gane maganan kuwa? A ce to Allah ramma ne bai da komai amma dai ya san ƙur'ani, a bashi ya yayi mai ya karantar da ita. Kenan sadaki yana iya zama ƙur'ani, kun ji ko? Sadaki yana iya zama kuɗi, sadaki na iya zama kayan kuɗi. Kun bayyance ne ai, kamar yadda Ali ibn Abi Talib ya kawo sulke na yaki a matsayin sadakin Fatima. Sadaki na iya zama ujira, shine a ce maka to kai ta ka zo nema ko to dama ina da wata mota wanda nike wankewa kullum da safe in zan tafi kasuwa, ka zo ka wanke mun motar na wata ɗaya, in ka gama shine mene? An ji ai malamai suka ce na aka samo cewa ka ba mutum aikin kwadago ya zama sadakin yakka, saboda Allah ya gaya mana a Qur'ani, wani bawan Allah ya ce ma Annabi Musa, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayn hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj, kai mun kwadago na shekara 8.
Fa in atmamta ashran fa min indik, in ka cika ya kai 10, wannan daga wurinka ne, ban tilasta maka ba. Malamai suka ce wannan ya nuna ana iya yin sadaki da mai kenan? Da kwadago, ka sa mutum ya maka aiki, in ya gama ka ɗauki yar ka yi mai ka bashi. Amma Imam Malik bai yarda da wannan ba. An ce me yasa? Ya ce domin ai sadaki haƙƙin mace ne, shi ko wannan kwadagon ba ita aka yi mawa ba. An ji ai, sai malamai suka ce to a sa shi mana ya mata wanki da guga na shekara ɗaya. An ji ai, Allah, ko a nemo shi mai keke napep, tana zuwa poli ya ta kaita har sai ta gama. Ta sai ta gama gaba ɗaya, in ya gama ta gama tsaf ta kan so kwali ta dawo, kawai sai a ɗaura aure. Kai ta da ya dinga yi shine mai Allah muke roƙo ya samu dace. Lokaci yayi, za mu dakata a nan da izinin Allah ta'ala. To shikenan, bari mu gani. Saboda haka da wannan muke fahimta cewa duka wayannan ababe suna iya zama me nace? Suna iya zama mene? Sadaki. Ana iya sadaki da gona. Me gona? A ba da gona, a ce ga gona nan a matsayin sadaki. Sannan ana iya sadaki da yantawa. Menene yantawa? Shine an samo ta a ribar me? Shikenan sai a yanta ta, yancinta ya zama mene? Sadaki. Sannan ana iya yin sadaki da musulunci. Me musulunci? Mace musulma sai a samu wani arne ya zo yana santa, sai ta ce ni matsala ta da kai, kai arne, amma kana da hali na gari, da dai zaka musulunta. Sai ta ce masa in ka musulunta na yafe, shi ne sadaki na. Kamar yadda Ummu Sulaim tema Abu Talha, ko ta ce yaushe za a ce kamar ka kana kafirci, kawai ka musulunta ya zama sadaki na. Ya sha mamaki, yana zuwa gaban manzo Allah ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ta ce ya rasulullah, ga ɗana nan Anas, ya daura min aure da shi, musuluntan shi shine mene? Ana yin musulunci da ana yin sadaki da musulunci. Kun bayyance ne ai. Allah muke roƙo ya samu dace. Saboda haka mu sani sadaki haƙƙi ne nawa? Na mace. In aka bata ta ci tsire da shi yayi daidai, domin dama ana bata ne muqabil don ya zama wato ya musanyi ita karan kanta da za ta mika kanta don a yi aure da ita. Saboda haka ba ta mika kanta ba face an kawo na ba an me an bata. Allah ya ce wa atun nisaa saduqatihinna nihla, ku ba su sadakin su cikin daɗin rai. Shi yasa an so samu ne ma so ake a bata hannu da hannu ta irga kayanta. Ku koya ya ku iyaye, in za a kawo 100,000 nan a kira ta, ya riƙe hannu bibi ya mata haka, tana kallon ƙwaya idan shi yana kallon nata, ta ansa hannu bibi in dollars, in naira, in pounds, an gane ai, ta irga tsaf, ta ce to shikenan ba komai na karɓa kuma na yadda zan aure ka. An gama. Hi wata buko su ba ta gani, kalan takaddun ma ba ta gani. Da Allah a dinga dan nuna musu dan Allah, ko da ba za a ba su ba kafin a kai kasuwa sai katifa, a dinga dan nuna musu a ce to ga sadakinki. In ta ce baba eh a taimaka dan ban 10,000 a ciki, tunda dai duk shekarun nan ni zan yi. Eh ko ka lallaba ta dan ci, Allah ta dan tantance ta dan ci indomi. Na'am. Eh za ga yana faruwa wai sai a kai sadaki. Jama'a mun kai sadaki, Allah mun kai sadaki, wai ana gama irgawa sai aka ce sai wani ya ja wani zuwa dan daki haka, sai aka ciro naira 7,000, sai aka ce daga shi nan mu da muka kawo. Sai na ce a'a, sauran da muka tafi ba na son tona asiri, su sun nemi sai an karɓa. Na ce a'a, wannan sadakin su ma iyayen ya kamata san ba nasu ba ne. Nawaye nata. Ita ce za ta yi zaman aure, ita ce mai girki, ita ce mai shara, ita za ta yi da ta kwana da shi, ta ɗauki ciki da shi, ta yi masa mai tsawon ɗaukan ciki, ta yi naƙuda, ta haifar, ta shayar. In ba dan ma musulunci haka ya tsara ba, ai ya kamata duk haihuwa a ƙarasa sadaki. Wato kun ji daɗi ko? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, walhamdulillahi rabbil alamin.